لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 19 ga watan 8, watan Sha'aban, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Suratul Adiyati. Suratul Adiyati, summiyat hadhihi sura bi Suratul Adiyati. An kira wannan sura ko an yi wa wannan sura suna da Suratul Adiyati. Li'anna Allah ta'ala iftatahaha bil qasami bil adiyati. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fari surar da rantsewa da wa'innan al'adiyati. Wa fi khailil jihadi, ya rantse da dawakin yaƙi. Dawakin yaƙi kenan kamar a ce ya rantse ne da kayan yaƙi. Fi ƙaulihi ta'ala wal adiyati dhabaha. Allah ya rantse da masu rige-rige suna kaiwa su komo, masu gudu. Wannan na so ya riga shiga, wancan na son ya riga shiga. Sannan suna shiga da irin wani siffa na kukutu. Kukutu shine wanda zaka ji dokin na gudu sai ka ɗauka kaman wani ruwa ne tare da mai doki yana kullum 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 yana tafiya a hankali. Galiba ne riƙaƙƙun dawakai zaka je da wannan abu. Mu dai muna ce masa kukutu. Walam yarid hadhihi al-lafz, wannan lafazi bai zo ba fi ghairi hadhihi sura al-adiyati ba. Wa waradat tasmiyatuha بهذا الاسم في كلام الرسول صلى الله عليه وسلم. Yi mata suna da wannan suna ya zo a zancen Annabi. Fa'anil Hasani qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wal adiyati ta'dilu nisfal Qur'an. Tana daidai da ladan ko kuma rabin Alƙur'ani ita kaɗai. Kaga kenan an ce ta yi daidai da rabin Ƙur'ani, Ba za ka ce ba bari to in karanta ta sau biyu na yi saukan Ƙur'ani. Ita kaɗai ladanta ya kai kusan ladan rabin Ƙur'ani, menene zatonka ka karanta Ƙur'anin duka? Shi za ka hanga. Kada ka yi hangi abun da matacciyar zuciya. Isa kai Allah ka ba mu fahimta. Idan aka ce mutum ruɓaɓɓe ne, yana da ruɓaɓɓiyar zuciya, to sai ka ga fassararsa, hangensa bai da kyau, bai da kyau, tunaninsa bai da kyau. A kullum in zai tunani mana tunaninsa sai ya baka haushi. An ce za ta yi rabin ladansa tamkar rabin Ƙur'ani. Ita kaɗai, e to yaya wanda ya saukan Ƙur'ani shi kuma? Ai kaga min babi aula. Saboda haka nan a haka ba falala an ce falala shi ke, to rabin Ƙur'ani bari ka gani, bari in karanta ta sau biyu, to na yi saukan Ƙur'ani. A ya ewa wancan yanzu ya musulunta ba bai daɗe ba, ba abun da iya sai wal adiyati. Kaga zai ce ku yanzu kullum ku yi saukan Ƙur'ani, ku yi saukan Ƙur'ani, abun na ban sha'awa mutum ya zauna ya dinga yin abun nan malam bai da ƙarshe abun malam ya ta yi ya kwana bai ƙare ba. Abun na ba sha'awa ƙarshen ta yana kai ce kai man ka karanta wal adiyati ka yi rabin Ƙur'ani kuma ka sannan da za ka yi ta tayinta yaya ai kai ma kaza kaza sai dai fa kakka zaki ka ce to in na yi 10 na fi mai sauka guda, a'a kakka ka dai samu na kan ma sunan wani gari ko to ka samu ma dai ainihin misalin wancan din. To kullum mutum mai kyakkyawar zuciya za ga ina tunani mai kyau, wanda bai da kyakkyawar zuciya kuwa kaslan jaban, za ka tada tunaninsa a mace, haka yake daɓewa a ƙasa. Allah ka tsare mu. Wannan dai ita ce suratul adiyati. Suratul adiyati Makkiya aw madaniya, wa hiya 11 aya, tana da ayoyi 11. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, babban abun da take magana a kansa, ma'ana abun da yafi girma ko kuma daga cikin manya-manyan abun da take magana a kansa kai tsaye, muharabatul kuffari, yaƙin ‘yan tawaye masu taurin kai wa Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shi ba ainihin Allah mai kowa mai komai ya ce ga yadda za a yi, wancan ya yi tsalle ya koma gefe ya ce shi ba zai yi ba. To wanda mutum ya kamata kafin Allah ya ce komai bayin Allah su nemi izinin Allah su taka shi. Allah ya an ce ai kaza ai kaza, shi kenan guda a cikin mu ya ce shi ba zai yi ba. Ya yi tsalle ya koma gefe guda ce shi ba zai yi ba. Komai an mana, Allah nan mai kyautata mana, Allah nan mai ba mu komai da komai, Allah nan mai tausayin mu, Allah nan mai daɗaɗa masa, in mun ƙirga ni'imarsa ba ta kirguwa, ya zo muna kallo ga wani ya ce ba zai bi shi ba. Kuma bai ma tsaya a matsayin ba zai bi Allah ba, kai tukuna kuma ba za ku bi Allah ba. Abun ya kai haka mu zuba maka ido. In ba don Allah yi wata magana ba, ai haka kawai za mu bi mu take ka. To saboda kana sai a nemi izinin Allah. Yaya Allah wannan mutum Allah ya ba da doka buɗaɗɗiya, duk wanda ya ce ba zai yi addini ba, ba zai bari a yi addini ba, ku taka shi. Na muku alƙawarin ɗayan biyu. In ma ku ci nasara ku kashe shi, dukkan abun da ya mallaka na ku ne. Allah ya ba ku shi. Za ku raba shi gida biyar. A ɗauki kashi guda a ba hukuma. Kashi huɗu kuma ku raba shi a tsakaninku. Wa imma mutum ya mutu nan take aran gaman farko Allah ya karɓi ransa ta nan, wannan kafirin ya kashe shi kai tsaye kuma an ba shi aljanna.
Hadda wata kyauta tsakaninsa da iyayensa, tsakaninsa da zuriyansa, tsakaninsa da 'ya'yansa da wata kyauta. Wannan kuma sai dai a can in ana maganan falalan jihadi nan za a ji irin wayannan kyautukan. To sura tana maganan arne bai isa ba. Bayin Allah, dakarun Allah na nan zaune, na raye, na tsaye, suna jiran izinin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Da haka sura tana magana muharabatul kuffari bil igra'i, da ainihin diran musu. Wannan ana maganan hujum kawai. Wal quwwa, da amfani da ƙarfi. Wa bil lisani, da yaƙansu da harshe. Fa subhanallah, yau mutane kai tsoro bai yi ba. A gaban mutum za a tashi a ɓata addini, a ɓata Allah, a ɓata manzon Allah. Shi ba zai iya magana ba, ko bai ma ji ba, shi bai san ana yi ba. Sai ga wannan a kira shi bawan Allah, dai bawan shaiɗan. Mutane a ce za a zo a ɓata addini, a ɓata kaza, a ɓata ma abin da za a ɓata ma, sai dai ka ɗauke kai. Ko babanka aka ce yau an zagi babanka, an taka babanka, an yaga babanka a cikin jama'a, kowa na dariya. Kai ma sai ka shiga cikin su kai dariya. To saboda haka nan alal aƙalli karama da baki, karanci da baki. To yaƙan kafiran nan da baki da harshe, wata khawifi, da tsoratar da su da kayan tsoro, li'izalati su'i a amalihim, don kawar da munanan ayyukansu da suke wa addini, munanan ayyukansu da suke wa manzon Allah, munanan ayyukansu da suke wa mahaliccinsu. Wannan shine maganan Shehi Abubakar Mahmudu Gumi rahimahullah. Wanda ke ta'aliƙin abin da aka rataya shi kuma sai ya buɗe bakan shi. Ya ce wata sifa suratul adiyatil harba. Wannan sura ta adiyati tana siffata mana yaƙi baina kuffari makkata wal muslimina, tsakanin kafiran Makka da musulmai. Wa tabda'u bi mashhadil khayl al adiyati ay al adiyati al dabikhati dabihati dabha. Tana farawa da gabatar da dawaki al'adiyati, ba su gudu, suna zarya, suna rige-rige, aldabiha, da kukutu, suna kukutu saboda rikakkun dawakai ne. Yayi kila a ƙiyasta wannan lokacin da aka ce ana aikin musulunci, inda za ga yaran musulmai na rige-rige, wani har jefa kansa a hatsari a wurin aiki. Baya nuna ganda zai ɗiba ya kai, ya kwaso, ya kawo. A lokacin da malalata suna gefe, lokacin da su kuma malalata ainihin ana hira, ana ba da labari, au ana ba da tsari. Wannan shi ne yaren zamani ne da yaran wanda lokacin suka fitar da na ce a ba da tsari, a ba da tsari. Haka za ka ji suna kiransu. Idan ka ji sun ce a yi tsari, a ba da tsari, da wani mutum suke. In an tashi aiki sai dai koma ce ku tsaya a yi tsari, ku tsaya a yi tsari, ku tsaya a yi tsari. Tsarin ya huta. Zai tsara ta inda za a tsara shi baya ciki. Saboda haka nan wannan rige-rige a aiki, tun da menene kusan ba su mas'alan ai ba kawo dawaki ba, ba kira dawakin a fili ba, illa aikin su aka kawo. Kaga rantsuwa da aka yi da aikin aka rantsa abin da suke. Al'ibratu bi umumil alfazi la bi khususil asbabi. Alqadihati bi hawafiriha.
Masu ƙyasta wuta da kofatansu. Mana akan dutse idan suna gudu da asubahi, idan gudu suna gudu a cikin dutse cikin dare, wuta za ka ga tana tashi. Tunda qadiha. Daga qadahu ne, qadahu ne yau. Ba gaba ma karatun zai fitar maka da shi. Yani alqadihatu bi hawafiriha. Daga ba an ce falmuriyati qadaha bi hawafiriha. Tunda daga inda ya daki dutse, dutse daki dutse, wuta za ka ta tashi da dare. In kuna hakwalta ko yawwa, hakan kwalta ma suna gudu da daddaren, to za ga wuta na tashi. To haka, to Allah ya rantse da irin wa'innan dawaki masu irin wannan aikin, masu irin wannan karakaina. Kaga ba a yi magana masu dawakin ba, a siffan aikin ne. Al-mughirati fi sabahi, masu kai hari da asubahi. Tunda galiba ne inda aka ce maka daren nan ya raba, an je kashin ƙarshe, to lokacin nan mazaje ke tsaye, lokacin malalata na kwanta bacci. Ko mai ga masu gadi lokacin ake zuwa a duba a gansu. Aka ce uku ta ba da baya, sai a zuwa duba ina mai gadi. Amma ba za a je duba mai gadi ba a ƙarfe 10, a 12, menene wannan, sai dai yan ƙananan yan sace-sace ne. Sai da za a duba shi 12 kada kaza. Amma wancan wanda ga wannan biyu za ka zo ka leƙa ka ga me ake ciki. Zuwa 3, zuwa 4. To a lokacin nan in za a yi wata aika-aika galibanin ake yin ta. Aka ce gari ya waye ba a yi wani abu ba, sai shirin gudu kawai, sai shirin janyewa. Al-mughirati fi sabah, al-muthirati lin-naqi, masu tada ƙura. Wa huwa al-gubaru, shine an-naqa. Yalihi, abunda ya biyo bayan kuma dawaki, tunda an yi maganan wa'annan dawaki, sai mashhadu ma fi nafsi, saka kawo mana ainihin abun da ke cikin rai. Rai jaka ce, tana ƙunshe da abubuwa, wata na ƙunshe da alheri, wata na cike da sharri. Min alkunudi, na taurin kai, ba ku taurin kai ba, rashin buturcewa, rashin godiya ga abin da aka yi mata. Ba ta ganin abin da aka yi mata, a kullum kuka take, babu, babu, ita ba a yi mata ba. Wal jumudi shadidi, da kangarewa mai tsanani, yusamma kanud, dan adam kanudu ne. Thumma ya'qibu hu mashhadun li ba'tharatil qubur, sannan abu da uku biyo abubuwan gani na buɗe kaburbura, faffashewan kaburbura na ciki za su yi waje, gaba ɗaya kaburbura su kwance su buɗe. Wannan ya so ya yi kama da ƙyanƙyasan ɗan tsako, ƙyanƙyasan kaji. Kaga ɗan tsako yana nan cikin bukkarsa, a kwana a tashi, a kwana a tashi, sai ka ga ƙwan da kansa ya fashe. In kana kallon ainihin abu na ɗinka, za ka ga wata tana ƙarasa shi da kanta, in ta fashe sai ga ta bugi nan, ta bugi nan, sai ga ɗan ya ɓullo. Yana zaune a cikin ya kasa fita, ta zazzage shi ta hiddo da shi. To haka, to wa'innan akwai kuma wanda suke ƙyanƙyashe babu, to haka dai mutane ƙasa za ta ƙyanƙyashe su, kaburbura su buɗe, duk abin da ke cikin kabari na yi ce waje yu. Sura ta taɓo wannan. Banda nan abu nawa? Adiyatil khuyuliku, sai da biyu a an yi shi ko a yi wannan duka. To amma dai shi in an raba shi ba wannan duka abu ɗaya ne, jihadi ne. Yali mashhadu ma fin nafsi, ko sai aka kawo abun da yake cikin rai.
Na uku sai anin ba'asaratil qubur. Sura ta yi magana su, kowannen su mai zama, kowannen su topic ne mai zaman kanshi. Saboda ka an yi maganan dawaki, kayan yaƙi, shikenan sai aka yi maganan taurin kai da rashin mutunci, sai aka yi maganan kuma tashin alƙiyama. Sai wanda ke biyawa wata hasilu ma fi sudur, haka hiddo da abun da ke cikin rai. A fito da abun da ke cikin rai a yi masa hisabi. Kai, wannan fa ya kamance ce ne duniya da lahira. Yanzu zaka ga ai ana dafe mutum sai ya ce kawo wayanka. Ita ce ran. Wayan za a karɓa. Ana zuwa idan gida ne suka zagaye suna shirin cafkar wanda za a cafka, kowane iri, sawa'un wanda faɗa ya haɗo su ne can a wurin gwamnati ko a menene, laptop ɗinsa ko ce kwamfutansa da wayoyinsa gaba ɗaya karɓe. Shine za a je can a buɗe a yi aiki a kayi. Masana wannan wurin ɗin su buɗe su duba su shiga duk wani lungu, duk wani ma in kana da wani ki da kasa su suna da kayan fasawa. Kuma ba abun da zai samu abin da ke ciki, suna da kayan fasawa. Wannan nuna maka waya ba sirri ba ce ba. To in ba saukanci ba ka ce za ka ɓoye abu a ɗakin mutum? Wa yake dariya? Muhammadu ne? Eh? A to, ka je ɗakin mutum, a ɗakin mutum ce maka kaga in ka kulle nan ka kulle nan ba za a iya buɗewa ba. Daga ce hakai ma? Kai ma ba za ka iya buɗewa ba? Ya aka yi kasa abun ba ka iya buɗe shi? Ai haka, ai haka, an baka wasu kalmomi, in kasa wannan kasa wannan ba wanda ya san su sai kai. In kasa wannan kasa wannan ba wanda ya san su sai kai. Amma shi ko wanda ya baka ai zai san su. Kafin ya kirkira su ya kirkira makwantansu, ya ce amana ce, ba zan bayar ba. Ba zan buɗe masu ba. Nan take za a karɓe waya, a karɓe laptop, a karɓe menene, a kwance, a karanta dukkan komai. Ba abun mamaki ne ba ya zama, amma dai ban ji ba, ni ban san waya ba, ban san kwamfuta ba, kila abin da ka goge ma ya dawo. In an ce suna da mabarbaɗin da za su barbaɗa su gano cewar abin da ka goge ma ya dawo. Ba mamaki. Tunda menene ana ɗaukan inda hannu ya taɓa? Ko Muhammad? Hannu in ya taɓa yanzu teburin na inda ce ban zauna a kan shi ba, ce baka taɓa zama a kai ba, baka taɓa zama a kai ba, ce wane ne? To kila da abin da za a barbaɗa ku sai ga hannuna, sai ga menene ɗina, kuma ba da za a Musa. Mutum ma kenan. To me ya zaton ka Ubangiji? Shi ya halitta inji mata matattaran bayani amintacce a cikin wannan rai ya aje. Don haka nan sai a ebo abun da ke cikin ƙirjin nan gaba ɗaya fito da shi sarari. Yau duniya kai ya kamata mu ji tsoron Allah. Ka gama yaudaran mutum, Allah ma mai rahama ne gaskiya. Allah mai jin ƙai ne. Allah na son ‘yan adam. Inda ya zama in kana ɓoyewa kana ɓoyewa sai a yi maka watsi, sai a tona ka tun daga duniya. Ga abin da ka ɓoye shekara kaza, ga abin da kake ɓoyewa shekara kaza, ga shi nan an ba wa mutane. Kada ka bari ka mutu a haka, ka gyara. At-ta'ibu min zambi kamar la zamba lahu. Mai tuba daga zunubinsa taubatun nasuhu, kaman wanda bai taɓa zunubi, kaman wanda bai taɓa zunubi ba. Kai tuba kafin ka mutu, kai tuban haƙiƙa. Irin wannan tuba, ka tuba daga nan can da saura, nan ka da saura, wanda aka kama ka da shi ne ka tuba daga gare shi in ma ka tuban. Kila akwai abubuwan da ba a kama ka da su ba, su ko shirin tuba ba ka yi akai. To su ma sai kaga Allah tona ka.
Wannan Allah na son ka in ya tona ka, in ba don haka ba sai ya bakka sai a lahira. Kai, akwai tonon asiri a lahira. Akwai tonon asiri. Yau matubula sara'ir. Mushkila ba duniya ce abin ji ba, lahira ita ce abin ji. Saboda haka nan kaga an ga gama wancan duka gaba ɗaya, abu na huɗu za a ɗauko abin da ke cikin rai. Yadda ka san ka rikitan kayan aikin su Kabiru, a ɗauko ran, me kuke ce masa, mamarin ko? A ɗauko shi a sashi Kabiru ba wani sai ba me abokin ka yake sawa ciki, sai a ɗauko wannan abun. Amma kada ku tambaye ni, kada ku ce min yaya yake, kada ku ce min mun fa sani ba. In suna hira ne suke faɗin irin wannan hannaji. Akwai komai a ciki a tare. Amma na san na ji labarin na zuciya wanda Allah bani labarin ta cikakkensa gaba ɗaya, abun da kake sake-sake a zuciya za a abun nan ɗinsa. Za a tona, za a tona, za a tona, to wallahi mun bani kuwa. Banda wanda baka yi aiki da shi ba, banda wanda kai niyya za ka yi baka iya cikawa ba, wannan za a tono shi. Wanda ka yanke za ka yi kafasa, za ka tarar Allah ya rushe shi. Amma wanda kake aikatawa da wanda kake da niyyar aikatawa, wannan kan za a hiddo maka da shi. Wa tahsilu ma fi sudur. Allah ka wanke mana zukatanmu mu iya yin gaskiya. Wa bayanu marji'ul khala'iqi, daga nan sai kuma bayanin makoman halittu ilallahi lil hisabi wal jaza. Sura na ɗauke da abubuwa. Yanzu ga surar. Aya ta farko, wal adiyati. Aqsama bil khayl, Allah ya rantse da dawaki, amma sifan abun da suke yi masu zarya, masu gudu, ta'adu fil gazawi, masu gudu a yaƙi ko masu gudu a aiki ba ganda. Ba su san ganda ba, wanda a duniya sai a dinga ce musu mahaukata. Allah sarki, kaga kai da aka ce maka mahaukaci, kar ka damu, sahabban annabi aka fara kita mahaukata. Idan aka ce wa munafukai aminu kama amana nas, sai su ce anu'minu kama amana sufaha. Ma ba da kanmu irin yadda wawaye suke ba da kansu, su je su dinga aiki kaman ba su da aikin kansu. Su je su ci gaba da zirga-zirga, su ɗauki rayuwarsu su ba wa addini kaman ba su san ciwon kansu ba. Mu muna yin abun fulatan shi wani saɗa-saɗa, kaɗan-kaɗan mu za mu yi. Mu muna yin abu da fasaha, muna yin abu da hikima, muna yin abu da hankali. Allah bai ba su ba, ce ala innahum humus sufaha. Su ne wawaye. Ai a fili wawaye ne, a duniya ake aiki, su kuma suka bari sai a lahira sai. Waye wawa? A fili su ne wawaye. Duniya ake sadaka, a duniya ake aiki, a duniya ake abun da ake, a lahira gidan biya ne. To inda ake aiki sai ba su yi ba. Suka je lahira za su ɗebi lada. Suka ce ɗan kaɗan ya ishe su. Saboda haka nan wal adiyati shine aini aqsamal bil khayli ta'adu fil gazawi wa tadbahu dabaha. Suna fitar da kukutu kukutu. Shi wannan dabhu kukutu nan huwa sautu da ajwafiha, sauti ne a cikin su. Idza adat, in ta gudu. Idan misalin doki mai kukutu, sai ka dinga kallo ka rasa daga ina shi mutumin yana da wani ɗan gora ne a ciki tare da shi, abin yana ta ka duba ka duba, babu, a ciki ne. Kala ibn Abbasin radiyallahu anhuma laysa shay'un min ad-dawabi yadbahu ghayruhu al-farasi wal kalbi was-sa'labi.
Babu wani abu daga dabbobi da yakan yi kukutu in ba doki ba, da kare da dila. Aya ta biyu, falmuriyati qadaha, masu ƙyasta, masu kunna ainihin wuta, ay alkhail, dawaki ne, turin nara qadaha, sukan kunna wuta ƙyastawa bi hawafiriha. Kaga qadahu da muka ce idza sarat fil ardi zatil hijarati bil layl. Na uku, fal mughirati subha, masu kai hari da asubahi, ai alkhail, dawaki ne. Duka wannan da ayyuka aka rantse, da kayan aiki Allah yake rantsuwa. Alkhail taghiru alal aduwi, da suke kai hari bisa makiya wa qatar subhi bi igarati ashabiha, ta hanyar kai harin masu dawakin. Ay ya'aduna laylan, suna gudu da daddare, li alla yush'ira bihimul adu, don kada maƙiya su farga da su tuni sun wuce sun je inda za su je. Yush'ira bihimul adu wa yahjumuna alaihim, don su kai musu hari, liyarau ma ya'tu, don su ga abin da ainihin za su ya'tuna wa ma yazaruna, da abin da za su bari. Wal mawsufu fi thalatha, wanda aka siffata a wannan guda uku ɗin nan, adiyati, muriyati, almughirati, wannan guda ku ani al'adiyati wa ma ba'daha huwa alkhailu, dawaki ne masu wannan aiki, al'adiyati. Fal mawsufu zatun wahida, jiki ɗaya ke siffatawa, ainihin suna ɗaya ne amma siffofi mutabayina. Dawaki ne duka, doki ake siffatawa. Dawaki su ne al'adiyati, su ne almuriyati, su ne almugirati. Wahiyar khailu allati yujahidu alaiha al'adu, wanda ake yaƙin maƙiya da su, min al-kuffari fi sharqil ardi wa garbiha, a gabacin duniya da yammacinta. Ina jin akwai nahar ko? Nahar na cewa qala Allah ta'ala wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Ku tanada musu abin da kuke iya tanada shi na ƙarfi. Na kira ne ta ummu. Duk abin da zai zama ƙarfi a gare ku, dawakin ne, kayayyakin kaza ne, na zamanin nan ne, na wanne iri, duka a tanada su. Ba za a ce da da doki aka yi faɗa ba, yanzu ma sai dai a yi da doki. Tunda doki galiba ne akan ƙiyasta shi a yanzu in an yi ƙiyasi da jirgin sama. Irin jirgin nan da babu matuƙi a cikinsa, daga mai matuƙi da mara matuƙin. Wanda yana tafiya yana da saiti. Inda zai je zai saita abu a wuri kaza, sauransa kaza, ina gudun minti kaza, yanzu saura minti kaza, kaza ɗinsa kafin ije ƙasa minti kaza, a saita a saki. Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Wa mir, kaga quwwan na kira ne. Wa min ribatil khayli, haka da kiyon dawaki, mallakan dawakin yaƙi. Turhibuna bihi aduwwallah, wanda za ku dinga firgita maƙiya Allah da shi, wa aduwakum, da maƙiyanku. Kaga yanzu jirage na shiga ciki, jirage na sama da jirage na ruwa, manya-manyan jiragen nan wanda sun tada lalata sai su feshe gari. Wai wani a wannan zamanin ya tsaya ina kirari da ina kirari ɗaya, sai kaga kai shiru da bakin ka, in kuma ka ƙi zan zo da jirgin feshe garin ka gaba ɗaya. Garin ya faɗa cikin ruwa. Ya ja bakinsa kwai shiru. Ka sake magana, in ka sake magana zan feshe garin ka da ruwa. Fesha kawai in ya sa jirgin sa ya zo yi tumbuɗi ya amayar da ruwa a garin, garin zai rushe. Sai dai wani garin. Magana da 'yan jama'a bakin kogi ba.
Shi ko nashi mugun jirgi yana kwance ƙarƙashin ƙasa, ko miyagun jiragen suna kwance ƙarƙashin ƙasa, suna jiya duk wani gari na bakin kogin ba su mai da hankali ba zai kifar da shi. Dole ana magana ce, a ba wai kana faɗa da ni a nan a tudu ba, ka san kana da gari a bakin rafi? Ai ka san kana da gari a bakin rafi, to shikenan. Kuma na san baka da komai a rafin. Da kai da ƴan kumotsanka da ƴan makaman da kuke da zan an tayo ruwa, jirgi na ya turo ruwan da zai tsallaka ya dammara garin ka tukun. Ya gwaja bakin sai shuru. To kaga wannan in an ce min kuwa bai tsaya a doki ba, bai tsaya a jirgin sama ba, bai tsaya a jirgin ruwa na ciki. Baruja, baruja, barujoji na sama da barujoji na ƙasa duka dole ne a yi istidadin su a haɗa a ajiye. Kuma bai yiwa ka haɗa wannan jirgin ba san da shi ba, sai ce lalle ka sai dai a dinga tunani guda nawa ne naka. Guda naka sun kai kaza ko kaza suka tsaya ko menene kaza suka ka ce guda ɗaya ne. Ka ce mugu jirgin sa ya wuce ɗaya. Tun da ruwan gashi nan ruwa ne kawai Allah ya san irin yawan shi. To haka dan ko shirya irin wannan al'umma manzon Allah turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Bai yiwuwa a ce in banda ba don mutane da suka bar alqur'ani ba, suka bar sunnar Manzon Allah, bai yiwuwa a duniya a ce akwai wata ƙasa da tafi musulmai tanadi. Tanadin su su ibada ne. A daina cin abinci gaba ɗaya, ga azumi nan to a yi ta azumi, a yi azumi, duk abun da aka mallaka kawai gaba ɗaya a zuba shi, ce gwamnati gashi ba haɗa mu nemo a ƙaro. Wa akhraja Muslim fi sahihihi hadisi na 1917 an Uqbata bin Amir qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama wa huwa ala al-minbar yaqul wa'addu lahum mastata'tum min quwwa. Ku tanada musu abubuwan duk da za ku iya tanada na ƙarfi, kowanne iri ne. In dai wannan abu ƙarfi ne to a tanada shi. Ala innal quwwatar ramya. Ala innal quwwatar ramya. Ala innal quwwatar ramya. Sai dai maimaita sau uku. To duk a mayaƙan na waye baya fi amfani da harbi? Ba wanda ba amfani da harbi. Sama suna amfani da harbi, ruwa suna amfani da harbi, balle kuma na ƙasa suna amfani da harbi. Abu da abun an ƙara ban da harbi, to tofar da yawo shi kuma ina za sa shi? Shi ma harbi ne. Ba ga misali idan saniya ta biyo ka ba ta rasa abun da ta tofa ma yawo. Yawunta da majinarta ta yi kaki ta tofa maka shi, zafi gare shi. Makami ne. Su maciji. In ka jangolo shi ya miƙe ya ganka haka, a ba sai ga ruwa. Sar. Ina zaton Shehu in ya samu mutum akwai matsala ko? Shehu zai ba ku labari garin su akwai macizai, mu garin mu babu. ‘Yan kaɗan ne duk mun karkashe. Yau da kana in ya miƙe ɗin ya miƙe miƙe za ka je ainihin dattawa na cewa yaro hankali yawun, hankali yawun. Tsohon na kwance a gefe malam ya ga kun jogolo masa ji ba zai je ko'ina ba, zai je maka hankali da yawo. To amma kai sai ka zauna ga mace zai ka ga yadda ake amfani da yawo, ga gashi nan sun tana da makamin ciki ciki ike da makami, amma ko inda zai ja ruwa ya watsu. Ya watsu. Yan jiragen ku duk su kife ƙasa. Bakin rafin dan ya gabci ciki. Shi da ma ɗan ciki ne. Sake jan ciki ƙasa. In kuma da wani tanadi ya tudu so su shigo. To kaya ga sunan iri-iri, amma duk inda ka duba akwai harbi. Alƙuwa aram wanda suka fi ku maharba sun fi ku. In ka ɗauka kusa-kusa ka duba masu maharba su ne da mayaka. Wanda ba su da maharba ba su da mayaka. Alƙuwa aram annabi sai da ya faɗi sau uku.
Sallallahu alaihi wasallam. وفي الحديث الذي أخرجه البخاري في صحيحه، حديث ندبو بيو دا داري تقوى دا تسعين ترى، عن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه قال: مر النبي صلى الله عليه وآله وسلم على نفر من أسلم ينتظلون. Ya wuce wani tim na ƙabilan Aslamawa, ‘yan uwan Gifarawa ɗin na suna harbi. Yaransu ne da manyansu ana koyon an yi an sai taranji ana harbi. Ana koyon harbi, harbi nawa a kaza, harbi, harbi, ana koyon abun da harbi, Ibn Ruqayyim na ce ana harbi har da kafa. Ga kwarin sai ya ɗauko kibiya da kafa ya sa ya harba ya sake ta, hannun ya gaji. Ran da ya ɗauko hannunsa yi abun nan, wannan kai aka ce maka ya samu kayan harbi na wannan zamanin, wai ya zai harbi har da kafa. Min aslama yattadilun. Fa qala an-nabiyyu irmu bani Isma'il. ‘Ya'yan Isma'ila, zuriyan Isma'ila, kuyi harfi, kuyi harbi. Fa inna abakum ramiyan. Baban kuma harbi ne. Aka duba ko lokacin da baban shi zo ya same shi aka ce ana yi samu mata ya sallah shi ina mai gina, aka ce ya fita harbi. Ya fita harbi. Sai to an ji ya ce na gaishe shi amma fa ya canza ƙofar gida. Na biyu ma aka tar da shi aka. Na uku aka same shi a gida, kuma da aka same shi ba gyaran kayan harbi yake. Da wanda an tar da shi yana gyara kibiyoyi, shi shine mai kibiyan, shine makeri, shine wane ne, dukkan komai yana zane kawai yana ta gyara kibiyoyi a gindin wata itaciya daga itatuwa aka same na ya zo ya same shi. Don haka ƴaƴan wannan ƴaƴan maharba ne. Sai dai ƴaƴan maharban yau sun kwanta dama. Irmu wa ana ma'a bani fulan, ko ji ko zauna ko harbi ko ci gaba da nima ina tare da kabila kaza za mu ci gaba da yi. Ko ci gaba mu kuma ni ina tare da su wane. La Allah gasan aka buɗe Aslamawa da ɗaya kabilar. Qala fa amsaka ahadul fariqaini. Ɗaya jama'an da suke gasa ya suka tsaya. Zagayen su ya zo yaya ku harba suka ce a'a. Mu mun tashi. Fa qala rasulullahi ma lakum la tarmun. Ya akai ba za ku yi harbi ba? Qalu kaifa narmi wa anta ma'ahu. Ya za mu yi harbi kana tare da su? In mun ka da su mun ka da kai. Kai ba za mu yi gasa da kai ba. A je ga ka kai kana cikin wayannan, mu muna tim ɗin mu daban, tim ɗin mu na ja da tim ɗin da kake ciki. Ha. Ko wasa ne ai ba za a yi wannan ba. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam irmu fa ana ma'akum kullukum. To ina tare da ku gaba ɗaya. Yanzu shi ya cire kansa daga gasar. Shi kansa yakan shiga gasa irin wannan. Yana shiga gasa illa kawai lokacin da aka masa irin wata fahimta, maimakon ya ce ba komai za ku yi kaza da ni, za ku yi kaza da ni, to tun da suka irin wannan fahimta sai a ba su. Lokacin fahimtan abu in bai ba sai a bashi. Amma ka ga a haka akwai wata gasa da aka shirya ta dawaki, kai an sha shirya gasar dawaki, annabi yakan je da dokinsa ne kawai. Ina ga taguwa ce, tsakanin taguwa da doki, in dai aka yi gasa da tagu da abun hawan manzo Allah, hawa wala sai ya tsere. Sai aka ɗauka kamar mu'jiza ce. To tun da dai ana da dama, haba wani mutumin karkara ya hari taguwan nan ko dokin nan, gogodiyan nan, ya horar da godiyansa, ya zama wani ƙa'un wanda ya sa damar. Haka zo aka zuwa dokin nan da ya haka malam sai yi wa dokin manzon Allah bintigau. Haba da kado suka ebo sanduna. So ko kawai don ka tsere dokin annabi mai kai, wai ina yake ma ne tukuna. Shi kenan gasa za ta koma faɗa. Ya so ko aka ce za a yi faɗa da shi, za a yi da kabilarsa. Sai annabi ta ce kai ba haka ba ne ba. Babu wani abu da zai ɗaga Allah sai ke hoshi ƙasa.
Lokacin ta ne ya ƙare yanzu. Yanzu kuma shi wannan ya ɗaga. Shi ma ina nan wata rana wani zai take shi. Haka duniya take. Shi kenan. Don da tun da ainihin aka ce maka wurin da ake gasa da gaske ake, kowa a hassale yake. Yana so lallai sai ya samu abin da ke nema. To haka. Don haka nan ba a ce a wannan nawa ne ba a faɗa wurin. In an tsere muku an tsere muku, ku sake shiri. Ku sake shiri a junanku ne. In kun ce za ku faɗa da ƴan uwanku, to sannan kuma gobe da wa za ku haɗu ku yaƙi? Kun je kun nakasa ƴan uwanku. To gobe kuma waye zai taya ku? A'a, kawai sai murna. Shikenan, ka yi wuri saboda haka na sannu a gaishe ka. Amma dai ba mu ji daɗi ba. Amma ka sani za mu rama. Shikenan, wannan magana ta ƙare ku, sai mu koma inda muka taso. Abin da muka taso a kai dai ainihin dawaki guda, siffofin dawaki guda uku ko masu wa'incan siffofi wanda suke yaƙi sharqil ardi wa garbil ardi. Wa innama aqsama Allahu azza wa jalla biha. Allah ya rantse da wa'innan ainihin siffofi ne tambihan ala fadliha, don jan hankalin al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a bisa falalansu, musamman wajen training da kuma faɗan ma akwai da haru. Kada bawwaba ala fadliha al-ulama fi kutubihim. Malamai na addini, Allah ya saka musu da alkhairansa, sun yi babi a littattafansu, musamman in kai ɗauko babin musabaqatu. Wa waradat ahadithun sahihatun, ingantattun hadisai sun zo kathira ala zalika. Fa fi sunan Tirmidhi, hadisi da 1696, an Abi Qatadata عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم خير الخيل الأدهم الأقره الأرثم. Fiyayyen doki, fiyayyen dawaki, a samu baki-baki ɗin nan, durwa-durwa. Al'aqra, goshinsa ina da irin farin nan, zan gan shi gashi can shi saka duku-duku, amma goshinsa fari kamar irin wani ɗan ƙyalle aka sa fari. Al'aqra ko al'aqra shine wancan fari na goshi. Al'arsam wanda leɓensa na ƙasa fari. In ya danno ƙarshen ta sai ka daɗe da kana kallon doki har ya zo, abun kallo ne dokin kansa. Wannan shine dokin da ifi razanarwa, yafi kaza, yafi kaza. Idan wannan bai samu ba ko thumma aqrahul muhajjal, sannan wancan mai kama da danda ake cewa ainihin aqrahu, yana da wancan ƙurhu na tsakiyar kai, amma yana da faran ƙafafuwa na gaba da baya da fiska. Taliqul yamini, ainihin wanda ƙafafuwansa ba komai. Fa in lam yakun adaham, idan ba a samu adahamu ba, fa kumait. To wannan mai kama da jaja jaja bikili ake ce masa, ala hadhihi shiyati, a bisa wa'ancan siffofin. Hadithun sahihun. Wannan kenan, mu koma inda muka bullo. Wa fadlu rabtiha, da falalan kiwata doki, don riƙon doki na da wahala fi sabilillahi. Mutum ta yi masa hidima, kamar yanzu ne misali, duk mutumin da ya riƙe mota, ka rabu da mota, ka ga mutum da mota, ka ƙyale ta shi kawai. Amma ya baka labari masifan da ke ci. Kullum ka gan shi ita ya ganza kwararara, ya zo ya aje, ya tsara kwararara, mu je wuri kaza. In ka zauna tare da shi zaka ga masifan da yake ci. Wata rana sai ga ya wuni kanta. Kaza ya ƙare, wancan ya ɓalle, Iska ta janye, waye waye, iska ta toshe, inji ya yi kaza, wane ne ya yi kaza, babu mai, babu wane ne, kullum kashe kuɗi yake akan wannan mota. Kai dai ka ga mota. Da za a baka ita ka je ka je ka dawo ka je ka dawo, yarwa za ka yi. Ya taɓa tsohuwar mota kenan. Ce baka ga kyautar mota, ka yi ka yi ka yi, in ka zama ka yi lissafin abin da kake kashewa, yarwa za ka yi. To haka, amma ka haƙura kakkayar. Ai yanzu ka ga kana da kwararra ko ba komai an ce za a je gona, ai ka ɗeba mana jama'a. Ba ɗebi kamar mutum kaza, amma ba ka ɗebo ai maka ba, ka nemi ma'aikata, kai ka jarraba mutum tukuna zai hau maka mota. Don kada ka yi dakon banza, ka kashe kuɗin motar mai a banza ba kowa ciki. Fakalla. Saboda kanan ainihin fi sabilillah. Tun da wali ma fiha, saboda abun da to shikenan mu fita fi sabil ainihin wa fadlu ribatiha fi sabilillah. Don mutum ya yi dokin nan ne don taimakon addinin Allah. Akwai naharu shi ma ko? Kama fi qawlihi ta'ala wa min ribatil khayli, suratul Anfal aya ta 60. Wa fil hadith alladhi akhrajahu al-Bukhari, hadisi na 2853, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama man ihtabasa farasan, duk wanda ya riƙe godiya fi sabilillahi, ta aikin addini, yana jira buƙata in ta taso gashi, imanan billahi ya sa shi haka, imani da Allah, wa tasdiqan bi wa'adihi, da gaskata alƙawalin da Allah ya yi wa mai wannan doki, fa inna shaba'aha wa rayyaha wa rawthaha wa baulahu wa shaba'ahu kenan, wa rayyahu wa rawthahu wa baulahu fi mizanihi yawmal qiyamati. Ai ka san ko za a zama daban. Ai sa aka ce ko jihadi aka je, shi mai doki za ba shi kashe uku, wanda ke tafiya ƙasa ba shi ɗaya. Ainihin sakan rabo ne ke ainihin wanda ke datacce, addinin musulunci adali ne. Saboda haka nan wa tasdiqan bi wa'adihi ko fa inna shaba'ahu, ƙoshin doki a mizanin aikin mutum za a sa. Wa rayyahu, ƙoshinsa na ruwa in ya sha ya ƙoshi duka a mizaninsa za a zuba. Wa rawthahu, kashinsa in ya za a zuba a mizaninsa. Wa baulahu, da fitsarinsa, fi mizanihi yawmal qiyamati. Duk zai tashi daban. Wa fil hadith aidan alladhi akhrajahu al-Bukhari, hadisi na 2860, wa Muslim na 987, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala alkhairu li thalathati, dawaki na mutane uku ne. Lirajulin ajarun, akwai doki ga wani lada ne ga wani mutumin. Wa lirajulin sitirun, sutura ce ga wani, wa sitirun lirajulin, rufin asiri ne ga wani mutum. Wa ala rajulin wizrun, wa wizrun ala rajulin, wani dokin azaba ne akan mutum, ma'ana zunubi ne akan sa. Kai kusan mota ma shabihatun bidalika. Zai zama ainihin wata motan ga wani mutum lada ne. Wannan zai rashin lafiya ya ɗauka kai, za a je gona ya ɗauko ya tafi, za a je wane ne a zo a je, ai duk wani aikin addinin ya taso da motan shi za a yi. In ma ba a kira shi ba ta faɗa, to me ya amfani ta ba na saya da saboda al'umma musulmai ba? Ban mallaka muku takuce ba, amma abu ya taso na nan a nemo ni. Wali rajul satir, wani kuma rufin asiri, rufin asiri ne. Ba a ce masa talaka, ba a ce masa kaza. Ha? Zuta ai ban zo kan shi ba. Ban zo ba, ana wancan mai lada ba. Mai wancan shi kuma rufin asiri ne. Duk inda za shi da yana da mota. Wa ala rajulin wizrun.
Akan wani mutum zunubi saura ka ce mota ta. Wala rajulun muslim. Motan da zai yi motan ɗaukan yan mata. Duk yayin mota in fito zai yi ta ne amma saboda mata. Ko ustazu ne a makaranta. Ustazun makaranta sai mota ce ya gani ni ma ba talaka ne ba, Allah ya kiyaye zauna da mota ɗaya wajen shekara guda mota guda ɗaya. Ai ka gani nan in ya je shiga ajin mata, ka gani nan duk shekara sai na canza mota. Duk wani yayin mota da zai je ya miƙa ta ya kakara ainihin ya cika ta a karɓe wancan ya cika ta. Ustazai na yin wannan yanzu da kafin a je ga mota yan roba roba. Akwai mai mashin wanda mashin ɗinsa na kai shi wurin aiki na kankari. Akwai mashin ɗin wani na 'yan mata ne. Haka motoci, haka wa'annan wizirin ya fito. To haka nan doki ka zama haka. Fa amma man asalin magana akan doki ne, illa al-ibratu bi umumil alfazi la bi khususil asbabi. Fa amma alladhi lahu ajrun, wanda dokinsa na lada ne, farajulun rabataha fi sabilillah. Mutum ne ya ɗaure doki don ɗaukaka kalmar Allah. Shi ɗaga kalmar Allah kusa ne, ba sai an yi faɗa ba, ba sai an yi kisa ba, ba sai an yi kaza ba. Daga kalmar Allah, duk wani abu da zai sa addinin musulunci ya yi gaba, sunan shi daga kalmar Allah. Duk abin da zai haɓaka wannan abu na musulunci ne, an agaza masa daga yadda yake ƙasa a yanzu ya ɗaga sama. Ko aka yi amfani da wannan abun ɗin ana shirin za a ɓantare wurin, shi kuma ya tsaya ya hana ɓantare wurin ɗin, yayi ne don tsare addinin Allah. Amma wanda za zo zagi musulunci a ɓata kaza ya shiru, ana taɓa siyasarsa ai bala'i, ana taɓa ƙabilarsa ai bala'i. Shai wannan ɗan al'ada ne. In da aka yi wani abu addini za a taɓa ka ce na a taɓau, hada la yumkin amami. Zaka ya ɗaure ne wannan doki domin ɗaukaka addinin Allah. Ya mallaki wannan mota ne don biyan bukatansa in aka tashi za a yi aikin addinin Allah. Fatala fil maraji, ainihin auraudatin ya tsawaita mata zarara a saura ko a dausayi. Raudu da rauda me yake maraju, wa tsala fil ya tsawaita masa mai misali ainihin a saura, saura inda ba a noma ba, an noma na ana noma kan ce masa saura, ko dausayi inda zai je ya ɗaure tiyalo ɗin zarara. Wasu kan ce ni Hausan ban san ta ba, talala, mu dai zarara muke ce mata, har kirare muke mata zarara mai kaman sake. Wanda ka ɗaure jaki a zarara sai ya ɗauka kaman ba a ɗaure ke ba, sai ya tafi ya tafi sai jigiya ta dawo da shi. Nan zai wuni kewaye inda ke kewayewa. Shi nake ce masa to sunan wannan igiyar ana ce mata zarara. Sai dai ba mamaki wasu kwanonin na Hausawa ba haka suke kiranta ba. Na kan ji suna cewa talala, amma ni ban san ma'anan talalan nan ba irin yadda san mu dai zarara muke ce mata. Ko ne ko? To haraudin. To wannan igiyar da ya tsawaita, akan samu doguwar igiya wata lafiyayya. Ita yawo ba ruwanka da shi, nan zai wuni, gobe sai ka kai shi wani wurin. Fama asabat fi iyaliha, duk abin da ta ce a wannan dogon igiyan nata, akwai ya sa ba in kawai ko iyaliha, iyalu ne iyali, fi iyaliha zalika min almaraji, a sauran ne, a raudati ko a dausayi ne, kanat lahu hasanatu. Ciyawan duk da ta ci a nan wurin ɗin ta yi bene ne, wannan an tara gaba ɗaya ladan sai a jibga a cikin mudun mizanin hasanatihi. Walau annaha qata'at tiyalaha, kaga ya zo a daidai, inda za ta yanke wannan zararar, idan kaga idan doki ya tsinke ko da daddare, in doki ya tsinke a gari zaka je irin ƙananan garuruwan nan zaka je kai yau lafiya.
Sai ka ji ya yi ihu, ya yi ihu, ya danna kartan kartan kartan, sai ya je can ya fita gari ya juyo ya dawo, sai ya yi tikis suna zuwa iya kama shi. Walau annaha qata'at laha fastanna sharafan, ta hau tudu ɗaya, aw sharafaini, ko tudu guda biyu, kanat arwasuha, kashinta hasanatul lahu. Tunda in kana zaune a gari zaka gani in ka taho kaga daga nan idan kai wajen sabon gari ya tudu ne, ya ina ya ƙare. Kafin dai eskwalai take an je gangare gangare ko. To misalin ku bar wannan, idan muna gudu in muka bullo ta makarantar Gumi College, kafin ka zo angon masu hawa ne daidai santan, in kuka kawo angon masu sauran gudun hutu ne. Daga nan in dai kuka zo wajen santan wajen angon masu da za shiga haka ɗin nan, to lokacin kun gama hawa, daga nan gangara ce kawai rap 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 rap, ai kwana inda za ta sake ɓaci sai an je daga can kuma an ci ana neman ɗaya tudu nan ma haka. To idan doki ya zuba ya ƙasa sai ya gama hawa tudu in akwai. Idan ya gama hawa tudu, mai yiwuwa ya gaba ya sake hawa wani tudu, mai yiwuwa ya dawo baya. To haka, to wannan guje-gujen da take da take-taken da take ɗinan duka gaba ɗaya lada ne na mishi. Kayan lada ya tafi. Walau anna amma farikon tafa da wahala. Walau annaha, wanda zaka ga ai sabon manzon Allah an yi musharaka wajen kiwon doki har da mata. Har mata na kiwon doki. Na ka aje min Asma'u bintu Abi Bakar, mata Az-Zubair ibn al-Awwam. Shi Zubairu yayi aikin sa har ya gama bai taɓa aikin gwamnati ba. Kuma ga shi ƙani ne na manzon Allah, bai yi gwamna ba, bai yi ɗan majalisa ba, bai yi mai anguwa ba, bai yi hakimi ba, bai yi dagaci ba, bai yi komai ba, shi dai kawai shi a yaƙi. Har ya mutu shi bai taɓa riƙon muƙami ba. Sai dai bayan nan kowa ya yi arziki, kowa ya yi kaza, shi ko yana nan daga shi sai dokinsa. Lokacin da kafin ya samu abun nan, matarsa take wa dokinsa ciyawa. Za ta fita daji ta lafto ka ciyawa, ta ɗauro ta kawo. Ka duba fa ‘yar Abubakar. Abubakar attajiri na cikinsu. Amma matarsa za ta je ta yi ciyawa ta ajiye, kuma dokin nan da daddare kila masu doki za su baka ɗan labari, idan ya ci bai son ƙazamta. Da daddare kamar yadda mace mai hankali mai tarbiyya wacce ta samu tarbiyya tsakaninta da ɗanta za ka gani zai wahala a yi awa 2 ba ta farka ba. Awa 1:30 za ga ta farka, ta kwashi 'ya'yan nan ta je ta zuba su su yi fitsari su yi menene, ta zo ta sake shimfiɗe su, ta rurrufe su in akwai sauro, ta yi kaza, haka za ta kwana. Ita ko wace sharholiya dama haka za ta bayar, za ka ga kullun shimfiɗan 'ya'yanta yadda ka san teku. Aisha za ka ga 'ya'yanta yarinya ta kai shekara kaza amma tana fitsarin kwance. Ana so a aurar da ita ana tsoro. To kaga irin wannan dole ne a ce to fa tana fitsarin kwance. Ai dole a faɗi. Za ka iya reno? Dukkanta. Ce to ga shi nan fa tana fitsarin kwance. Amma dai ya ɗan ragu. Takan yi sau biyu, yanzu ta koma takan yi ɗaya. Wanda wata rana masu abin ya tsallake don kada ka dawo ka ci an cuce ka. Za ka iya reno. To saboda uwarta tafki ce. Amma wanda take inda ana tashin ka, inda ana tashin ka, inda ana tashin ka, abu to za ka ga lokaci na yi ya ga yaro ya fara mutsu mutsu. To yana fara mutsu mutsu kuwa za ka ga ainihin an tashi an yi abun da ba ta bacci irin kamar na ainihin abin nan. Wanda za ka gani ya tashi kawai ma da kansa ya tashi tija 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 ya je ya fitsari abunsa. Wani ma ya tashi hatta ya ɗauko ɗinsa da kansa ya fitsari. Horo ne, tarbiyya ce. Sai sa an shiga ya waya kuma sai dai du'ai. Sai dai rabbi salli. Eh rabbi salli an shiga iya wuya. Ya'ya ne ba tarbiyya. To matan da girki ba su iya ba sai dai taliya.
In ba taliya ba kamar ai girki kuma ya zama matsala. Mun shinkafa ce yadda aka wata da dutsenta da menene da yayinta da menene ta zazzaga ciki, kai ka ki sayo mai kyau, to ga ta nan irin ta. An ce ka sayo ta waje wankakkiya tatacciya. Saboda haka nan abubuwan haka aka yi kaman kumbo kaman katanta, amma Hausan ya yawa. Bari in tsaya haka. Wannan kan sai ka je ka bi layi. Walau annaha qata'at tiyalaha. To saboda haka nan ba ɗan adam ba malam wanda bata iya renon ɗanta ba, renon ƴarta ba, za ta maka renon doki? Da daddare haka za ta fito ta kwashe kashinsa, duk inda doki ake kiwonsa sai ka samu akwai juji kusa. Da je gidan sarakuna ka gani akwai juji kusa, ga an kwashe an kwashe an zuba a nan, an ɗauko an sa musamman ba ga ci ba. Ya ci ya ci ya ci ya ci ya ci, ga ruwa kusa kwana ci yake a nan ga za ki tasowa a zo a gani ya kwanta ya yi kaza ya sake kashi, a kwashe kashin a kwashe kaza, a je a zubar a sake sa masa sabon ciyawa, sannan miƙo masa ruwa ya sha. Doki a kaga to irinsa ne fa za ka iske kila in ya riƙa ɗin yana gudu yana kukutu, yana gudu yana kukutu, dokin ya doku. Walau annaha qata'at tiyalaha fastannat sharafan aw sharafaini na yi suko kanat arwathuha ka saisanta da ta yi hasanatul lahu. Tunda in ta gudu ta gudu ta gudu cikin nan ya kaɗa, dole za ta zubar da kashi. Walau annaha marrat bi nahari, da za ta wuce rafi, fa sharibat ta sha ruwa minhu wa lam yarid an yasqiyaha, bai niyan shayar da ita ba, lada za a bashi saboda dokin na al'umma ne. Kana zalika hasanatul lahu. Wannan kaga guda ɗaya kenan. Wa rajulun rabataha fakhara, da mutum ya ɗaure dokin don fariya, wari'a'an don riya, kawai nuna mutane an iya kiyo, an iya gyara, an iya kaza, wanawa alhalil Islami, don gaba da musulmai. Fa huwa wizrun ala zalika. Ya ɓoye ɗayan. Wasu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama anil humuri, an tambayi annabi kan jakuna. Sai mu ce kekuna yanzu kenan. Mai keke ma yana goyo ko yana ba da aro? Wani dai bai ba da aro, wani yana ba da aro. Wani kan kekensa sai dai je ya ɗaure shi a jikin fila. Ga keken kana kallo ya sha sarƙa. To amma dai in yana ba da aro, to ga shi nan humur jaki jaki ne shi. Wannan da ƙarfin tsaye ake hawan shi. Mai mashin yana da inji, mai mota yana da inji, za a je abun nan. Shi ko wancan ce da ƙarfi. Alal humuri faqala ma anzalallahu alayya fiha illa hadhihi al-aya. Ba a saukan min da takamaimai wani doka akan jaki ba ko jakuna illa wannan aya aljami'a alfaza. Aya ce gamammiya haɗaɗɗiya. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Inda mutum ya yi aikin ɓarna da su sai zama ɓarna. In yi niyan alheri da su ya taimaka da sauransu, ainihin yana da lada. Illa iyaka. To sai mu koma inda muka taso. A ina aka yi nan an yi maganan falalan dawaki ku? Saboda wali ma fiha, saboda abun da yake cikin dawaki minal manafi'id diniyati, na abubuwan amfani na addini wa duniyawiyya da na duniya. Wal ajaru wal ganima, akwai lada akwai ganima, akwai naharu shi ma. Sabata fil hadithi, ya tabbata a hadisin annabi allazi akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi, hadisi na 3644, wa Muslim fi sahihihi, hadisi na 1871, an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: al khailu fi nawasiha al khayr ila yawm al-qiyamati. Dawaki Alheri na nan a madigansu. Wato doki akwai albarka, doki akwai kwarjini, doki akwai tsaro, doki akwai daraja, doki akwai, doki akwai. Ila yawmil qiyamati, har gobe kiyama. A yana jin ana maganan doki, wani na zamani ce hakan kwalta yana kyasta wuta ko. Yanzu kaga aka ce maka yan dokin nan sun danno, zaka ce kai, harkan ba kyau. Aka ce ana bore ko ana menene, aka sako kaman yan dawaki 1000. Idan mutum ya tsere ya samu shiga gida, zai ce Allah ya so ni. Tunda suka rufar wa mutum yanzu ta tuni ma da zai tada kai. Biyo ka kawai da kai daga fara kyakyari da kanka. To haka, don haka ha'ata da alkiyama doki na da amfani, ba a wuce shi. Illa dai ana iya samun fasaha da ta haura abun nan, amma har gobe doki doki ne. Wa akhrajahu an-Nasa'i fi sunanihi, hadisi na 1694, qauluhu sallallahu alaihi wa sallama: al-khairu ma'qudun fi nawasil khair ila yawm al-qiyamati. Ai alheri a ƙudure yake a maɗigan dawaki har zuwa ranar alkiyama. Al'ajar wal ganima. Hadithun sahihun. To sai mu koma na ga yawa, mu koma cikin inda muka bullo. Aya ta huɗu, fa'atharna bihi naqa'a. Fa'atharna yani hayyajna, suka tayar da ainihin naqa'an ƙura bihi da wannan gudu nasu. Bi makanil Adawi aw bi zalikal waqti gubaran, ainihin bi shiddati harakatihinna, saboda tsananin gudunsu. Fawasatana bihi jama'a, fawasatana jam'an bihi, suka tsakaici tarin jama'a da wannan gudu nasa ko bin naqai min al'adawi na gudun, ai sirna wasatahu, suka tafi tsakin inda ake arangama. Wa ataful fi'li ala al-ismi li'annahu, saboda fi ta'wilil fi'li, ai wallati adawna, dawakin nan da suke gudu, fa'urina fa'agarna, suka kunna, suke kyasta wuta, suka kai hari. Wa jawabul qasami, tunda an rantse, an sake rantsewa, an daɗa rantsewa da wayannan abubuwa, to jawabin rantsuwan shine innal insana li rabbihi lakanud. Lalle mutum, ainihin ba dukan mutum ba, kafirin wanda ba mai imani ba, lakanudun mai li rabbihi, yana da yawan butulcewa ubangijinsa, baya godiya ga Allah. Lakafurun, mai yawan kafirci ne. Sai ran da aka an taɓa shi abu ƙanƙani, ba ko ƙanƙani ne ba, babba ne, sai ga kai kai kai, ashe bai da komai, komai na Allah ne. Wannan muna maganan kafa, wanda na magana hawarwa, sai wani muke ce malam, kafa dan da kake gani wajen kusan muna magana rashin aukinta ne. Yace duk shekara sa biliyan 3 kenan, amma duk shekara sai an gyara ko a sake sabuwa ko a yi wani ce local ce, amma original ɗin miliyan 25 a wancan lokacin ba, kuma sannan kullum sai an gyara. Ta yi ashe kai mutum kana tafiya ne akan miliyan 50, nan miliyan 50, nan miliyan 50, sannan kuma naka ya fi kyau. Domin wancan bai iya guje-guje da ita, bai iya tsalle-tsalle da ita, bai iya boris da ita ba, kai dai kawai ta iya ɗaukan sama, galibanin da ɗaya yake haɗawa da ɗaya. Ina jin in an haɗa guda biyu sai haɗa da sanda. In aka ce wannan kafan yin ta aka yi ta miliyan 25 ɗin, wannan ma yin ta aka sai haɗa da sanda ko sanduna. To amma yanzu gashi kai baka taɓa zama ka gode wa Allah da kafanka ba. Akan kafanka ka biyo ta nan ka shigo lami lafiya, in an je ma ka koma ka shigo ta inda tsofaffi ke hawa, kai baka dafa wancan ƙarfen. Kila ma ka dinga ce ka ga shirme, ko ina ƙarfe, ko ina ƙarfe, ce zai ma amfani wata ran, Allah ya baka tsawon rai.
Saboda haka nan ka hau, amma in ka shigo cikin kai nafila ka gama ba ka ce Allah na gode ma wannan kafa da kai. Allah ka tsare ni kan saba maka da ita. Wani sake tuno yake cewa lokacin da aka yanke wa Urwa kafarsa, ya ce Allah na gode ma da ka bani kafa yau ga ta ta dawo gare ka, ban taba zuwa gidan saboda ita ba. Bai taba zuwa ko gidan kallo ba da kafarsa, ta taka ta kai shi gidan kallo bai taba ba. Ballantana gidan kaza, ballantana gidan kaza, ballantana wuri kaza. Har aka yanke kafan saura guda ɗaya. To innal insana li rabbihi lakanud ay lakafurun yajhadu ni'matahu ta'ala, yana musanta ni'man Allah. A kullu zaka same shi babu, an shiga matsala, mun shiga wahala, babu kaza, babu kaza. Shi kuma bai duba to me kake wa Allah. Maƙaryaci ne kai, macin amana ne kai, mai saba alƙawari ne kai, mai cin amana kai, kai ɗin nan kana kaza, kai ɗin nan ka danne haƙƙin wannan, azzalumi ne kai, amma kuma kai kana ce Allah bai baka ba. Ka zalunci Allah, ka zalunci kanka, ka zalunci bayin Allah. Duk baka gani ba, amma fa kuka kake wa Allah, Allah ba ni haƙƙina. Allah ka ba mutane ni baka bani ba. Allah mai nema da baka bani ba. Kuka ake, shakkau ake, ana kai ƙaran Allah babu, babu, babu. Ce duk wannan ni'imar da take tare da kai babu. In ko baka gode wa ni'imar Allah baka gode azabarsa. Wa innahu ala zalika la shahid. Innahu kuma shi mutum ɗin nan la shahidun ala zalika, ainihin yana shaida shi a san shi kanudi ne. Yashhadu ala nafsihi, yana shaida wa kansa da kansa bi sababi amalihi, saboda dalilan ayyukansa. Ai inna amalahu tadullu ala halihi, ayyukansa na nuna matsayinsa. Fadalalatuha hiyal muradatu, shine manufa min shahadatihi ala kanudihi. Ta takwas aya, wa innahu lihubbil khairi lashadid. Wa innahu lashadidun, shi mutum yana da tsanani lihubbil khairi, son dukiya. Shi dai na son a bashi, shi dai na son a bashi, a bashi, in ma ba ko an bashi sai ya haɗa da na wani. La shadidul hubbi lahu, yana mai tsananin soyayya ga alkhairi. Akwai daharu sabata fil hadithi alladhi akhrajahu al-Bukhari, hadisi da 3421, Muslim hadisi na 1047, an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yakburu bunu adama, dan adam kan girma, wa yakburu ma'ahu ithnani, abu biyu na girma tare da shi, so wani abu ba sa raguwa. Hubbul bali, gashi mutum ya tsufa tsofai tsofai, haba tsofaffi da sun fi yaran sanin kan kuɗi, sun fi sanin kan jari. Ko yaya kan goyi gyara shi, ko tsohon fulote gyara, duk abin da zai zama kaddara. Shi kuwa yaro kai na ɗinki ke nema. In da ya samu na ɗinki yi wa kekensa fenti, to komai mata auku. Amma kaga tsohon ce maimakon keke ba ni kuɗin, maimakon mashin ba ni fuloti, zai fi min albarka. Mai mashin yana iya kama da wuta ko ya kwaɗa shi da ƙasa ko a ɗauke, amma fuloti kafin a ƙwace maka shi za a ja daga. Mashin ko kana iya ka kafe shi ka zo ka tarar babu shi an ɗauke, amma fuloti na nan. Kaga wani ya haƙo ya zo ya zuba yashi a kai, ce kai kai ka nemo sandar ka zo ka zauna a wurin. Mai anguwa ka ga wani ya kai zai miya zuba min yashi, wa ya zuba min yashi? Ce to ka nemo shi, to zan ko nemo shi. Ya zo i haƙa ma fandisho ka tadda masu haƙa. Amma mashin yayin da su ɗauke baka sani ba. Amma yaro a bashi mashin, shi ko tsoho a bashi fuloti, ya fi zama kuɗi. La shadidul komai na tsufa ko yana girma da abu biyu.
Hubbul mali wal hirsu alal umri. Da za ka ga mutum yana da yin shi, Allah ya ƙara mana baɗin baɗaɗa. To baɗin baɗaɗa ba aiki. Ina kanta zunubi fa ake naɗa. Fa yabkhalu bihi, yayi rowa da shi. Na koma ciki kenan. Don na karanta su ko? Yawwa. Ba yi shi ba? Na yi shi ba na. Na yi shi. Wa fi lafzil Bukhari yakburu Ibnu adam wa yakburu bahu idza shine hubbul mali wa tulul umri. Ina na samu tulul umrin ba nan ba? Akwai tulul umri shi ma? Gaskiya ne. Kun kadari ya ji na saki. To amma na yi shi aiki. Kuma sannan an kuka gane wancan, ai wannan ma duk ɗaya ne. Ce wannan irin wannan ko ki faɗi. Ina nake? Na koma ko? Fa yabkhalu bihi, ya tara dukiyar kuma ya rowa da shi. Almuqsamu bihi umurun thalatha. Abunda aka rantsa da su abubuwa ne uku. Wal muqsamu alaihi umurun thalatha shi ma. Ay fa thalathatul ula tu'inu ala muharabati as-thalathati al-akhira. Ukun farko sun taimaka akan yakan ukun ƙarshe. Wa kama yuharabul insan, kaman yadda ainihin mutum ke yin yaƙi, ake yaƙi, yuharabul, ake yaƙi, aka yaƙi mutum, ai alkafiru al-insanul mutlaqu, ainihin haka nan. Wa kama yuharibul insanu ainihin alkafir, haka za al-insanul mutlaqu, haka mutum ma mutlaqin mutum, bil quwwati da ƙarfi, wal khayli da dawaki, wal igarati da hare-hare, fi auqatiha, a lokutan su da suka dace, li raddihi an kanudihi, don karkato shi daga taurin kansa, wasu amalihi, da munanan ayyukansa, wa hubbihi mal hubban shadidan, da son dukiya da yake so mai tsanani. Wa kadhalika yaharabu alaiha bitakhawifi, haka akan yaƙe shi da gargaɗi, wata hadhiri da tsoratarwa. Fa ashara ta'ala ila dhalika faqala afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur. Shi bai sani ba abu da zai auku, bai da labari ne. Idza bu'thira ma fil qubur, in aka haƙo aka buɗe abun da ke cikin ainihin kaburbura, aka fito da su minal mauta, ai ma'ana bu'ithu wa hussila ma fi sudur, aka fito da aka bayyana abun da ke cikin zuciya, abin da ake ɓaɓɓoye wannan sai gashi a sarari. Alqulubi min al-kufri wal imani wan nifaqi. Inna rabbahum bihim yawma idhil la khabir. Lalle ubangijinsu tabaraka wa ta'ala la khabirun bihim yawma idhil, yana da cikakken sanin su a ran nan. A kullun yana da cikakken sanin su, amma ranan da ake buƙata sanin ya fi tsanani. Inda duk kake Allah na kallon ka. Ai la'alimun fayujazihim ala kufrihim. U'ida ad-damiru jama'an nazaran li ma'na al-insani ainihin rabbahum. Wa hadhihi al-jumla dallat ala maf'ul ya'lamu, ay inna nujazihi, munasaka masa waqata ma dhukira. Wa ta'alluqu khabir, khabir ya ratayu bi yawma idhin, wa huwa ta'ala khabirun da'iman, laysa dhaka al-yawm faqat, li'annahu yawm al-mujazati, yawm al-mujazati rana ne ta sakayya. Allah na sani ranan zai yi sakayya, wanda ya ɓare masara ƙodago ɗaya da wanda ya ɓare ƙodago 100, za a ba su ladan su ranar. Wanda ya ɗauko kaya ɗaya buhu ɗaya kai da wanda ya kai buhu kaza, Allah na sani. Zai ba wa kowa sakamakon aikinsa. Da wanda ya tsaya shi yana magana ana rige-rige kowa ya samu abin da ya samu, shi ko ya koma wani waje ya tsaya ko ya ɗauko waya ya ƙirƙiro dai wani abu dai ana ta aiki, kowa na ƙoƙari, shi yana da lalura.
Wa huwa al-maqsudu bit takhawifi, shine wanda ake nufi da tsoratarwa. Ai ya isa haka ku. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالآفية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.